Alhamdulillah ‘yan uwa, akwai wani aiki da Malam Musa Asadus Sunna ya fara yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda muna fata Allah ya saka mai da alkhairi. Ka san mu matafiyar mu, duk mutumin da ya yi aikin ƙwarai muna yaba mai, ba ruwanmu da ba aƙidan mu ɗaya ba, ba fahimtar mu ɗaya ba. Manzo Allah ya ce man sana ilaikum ma'rufa fakafi'uhu, duk wanda ya muku abin ƙwarai to ku saka masa. Wannan aiki ko shine ƙoƙarin haɗin kan Hausawa da Fulani, wanda ya akwai abubuwa da suke ta faruwa, kaga musulmai da musulmai ana ta kashe juna. Fulanin nan musulmai ne, wanda suke kamawa musulmai ne, wanda suke kashewa kuma musulmai ne. To wannan aiki ne wanda yake ya daɗe yana yin wannan aikin, kuma abu ne wanda ake buƙata ga dukkanin malamai kowane ɓangare, ɓangarorin gabaki ɗaya, Izala da ɗariƙa da sauransu, duk mu haɗu mu ta faɗakar da wa'azi na zaman lafiya a tsakaninmu gabaki ɗaya. Mu sani cewa mu ‘'yan ƙasa ɗaya ne, mu ƙabila ɗaya ne, Hausa, Fulani, babu abin da zai raba mu domin a haɗe muke. Za ka samu Bahaushe ya auri Fulani, za ka samu Fulani ya auri Bahaushe. Babu gidan da babu Hausawa, babu gidan da babu Fulani. Bai kamata a ce a tsakaninmu ana zubar da jini ba. Sannan ya ku Fulani masu aikata irin waɗannan abubuwa na ainihin kidnapping da sauransu hakan nan, ku zo ku tuba. In kun tuba, wallahi Allah zai karɓi tubanku. Allah zai karɓi tubanku. Kada ku yi tunanin cewa ai kun yi ta'addanci mai yawa, ko da kun tuba Allah ba zai karɓi tubanku ba, bari ku ci gaba da a'a, ku dawo ku tuba, Allah zai gafarta muku. Sannan a cikin ‘'yan uwanmu ‘'yan ɗariƙu, na ga Sayyidi Abul Fathi Assani, Allah ya ƙara mai lafiya, zakin faila, shi ma ya fara gabatar da wa'azin zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani. To dai abin na ga ba a ci gaba, muna kira da Allah a zo a ci gaba. Kamar shi Ambassador Sayyidi Sheikh Nasiru Ado Musa, shi ma na ga ya fara kira akan a zo a zauna lafiya tsakanin Hausawa da Fulani. To muna kira ga dukkanin ‘'yan uwa musulmai da har da ma Kiristoci, har da ma ‘'yan ɗariƙu da ‘'yan izalu da sauransu, mu zo mu ci gaba da wannan wa'azin na zaman lafiya, domin ba abin da muke buƙata a arewa illa zaman lafiya. Wannan shine, Allah ya datar da mu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.